Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Cikin wannan rahoton da muke haɗawa, za ku ji yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauke dukkanin hafsoshin sojojin Najeriya, sannan ya maye gurbinsu da wasu hafsoshin sojojin guda huɗu. Inda ko ba komi za a iya cewa wasu al'umma daga cikin al'umman Najeriya, musamman shugabanni, suna cikin murnar aiwatar da wannan al'amari. Domin an daɗe ana ta kiraye-kiraye ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan ya canza hafsoshin sojojin Najeriya da nufin sun gaza, domin sun kasa kawo ƙarshen 'yan ta'addan Boko Haram da 'yan ta'addan da suka jiɓanci wasu mugayen laifuka a ƙasa. Wanda aka ta kira ga shugaban ƙasan banda rubuce-rubuce, hatta majalisa ta yi kira ga shugaban domin a janye su a kawo wasu masu jini a jika su masu gwada bajintarsu ko za su iya wannan aiki. Amma dai shugaban ya yi kunnen uwar shegu da dukkanin kiraye-kirayen da ake masa, wanda ƙarshe bai amsa wannan kira ba, wanda an yi kiraye-kiraye nan saboda shekaru da dama ana yin su akan a sauke su, amma shugaban bai amsa wannan kira ba. Kwatsam yau muka samu rahoton shugaban ya yarda da wato ajiye aikin su baki ɗaya, kuma ya yi godiya a bisa gudunmawa da suka bawa wato rundunar sojojin Najeriya da yaƙi da 'yan ta'adda. Kazalika ya ƙaddamar da sababbi waɗanda za su riƙe ragamar wannan mataki wajen taimaka masa a ƙasa Najeriya. Wannan dai za a iya cewa kiraye-kiraye da 'yan ƙasa da kuma masu faɗa aji da suka daɗe suna yi kenan akan waɗannan wato hafsoshin sojojin, wanda an daɗe ana kiranye-kiranyen ganin an sauke su. To fa yau dai shugaban ƙasa ya amsa kokenku, sannan kuma ya kawo wasu wa'yanda za mu zuba idanu domin ganin kamun ludayinsu su ma. Allah Ubangiji ya sa zuwan nasu ya zama silar magance ta'addanci a faɗin ƙasa Najeriya. Ko me za ku iya faɗi game da su kuma tsofaffin hafsoshin sojojin, wane irin ƙoƙari suka yi wajen ganin cewa sun ba da tasu gudunmawar? Me za ku iya ba su a matakin nasara? Shin kuna ganin sun cancanci a yi musu jinjina ko kuma ba su cancanci hakan ba? Sannan kuma ya kuke ganin waɗannan da aka zaɓo su kuma wani irin gudunmawa kuke tsammani daga gare su? Shin kuna tsammanin za su ba da gudunmawa fiye da waɗanda suka gabace su, ko kuma ya kuke iya kallon al'amarin? Duk dai abun bai wuce kyautata zato ba. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba da nasara ya kuma dafa ya shiga al'amarin ƙasa Najeriya da ma dukkan wata ƙasa da take fama da ta'addanci a duniya.